Babban Goro, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Sati 6 da suka gabata aka yi maka wannan mukami na hadimin shugaban kasa.
Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai komi mai kowa, da ya kama wannan lokaci. Kuma saboda Yobe First, duk wani abin da zan yi, na san cewa gida shine number one.
A yau kuma dandalin nan namu ne na Babban Goro, inda muke zanta da manya-manyan mutane, 'yan siyasa, 'yan kasuwa ko kuma waɗanda suka yi fice a wani fanni na rayuwa. To, dandalin namu yau ya samu bakuncin Comrade Honorable Abba Isa, wato hadimin shugaban ƙasa akan masu buƙatoci na musamman. Allah ya kawo mu wannan ofis yau, muna karɓar bakuncin shi. Yanzu za mu zanta da shi don mu ji me zai gaya mana game da ofishin shi. Comrade Abba Isa, salamu alaikum, kuma barka da halartar wannan dandalin.
Wa alaikum salam, barka da muna muku marhaba da da zuwa.
Na'am. Sati 6 da suka gabata aka yi maka wannan mukami na hadimin shugaban kasa, kuma mun ganka ba zama, ko da yaushe baka nan baka can wurin hidindimu kala kala, sannan muna ganin ka sosai ana haska ka a social media, akwai iya labaru da gidajen jaridu, wanda kuma yau gashi ka ci karo da Queen Amina TV. To, waɗannan sati 6 da suka shuɗe, Comrade Abba, menene kake iya gaya mana abin da ya wanzu cikin sati 6 nan? Tun daga lokacin da aka baka wannan mukami kawo yanzu, menene ya faru?
Alhamdulillah, da farko dai ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai komi mai kowa, da ya kama wannan lokaci, kuma ina wa Amina TV godiya da kuka yi tattaki na musamman da ku zo ku yi hira da ni. Yana ɗaya daga cikin faɗakarwa da muke wa 'yan jaridu kenan su rinka yi. 9 ga watan 11 na 2023 rana ne wanda yake a duniyar masu buƙata na musamman ba za su taɓa mantawa da shi ba. Rana ne wanda yake shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa hadimin shi, wato ni kenan, wanda zai rinka ba shi shawara akan abubuwan da suka shafi masu buƙata na musamman. Rana ne wanda yake shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu a cikin ikonsa na ya ga cewa ya dama da kowane ɓangare na al'umma. Don haka ya baiwa masu buƙata na musamman, ya ɗauki hadimi wanda zai rinka ba shi shawara ta abin da ya shafi al'amuransu na yau da kullum. Duba da cewa idan kika duba, masu buƙata na musamman su ne mutanen da aka fi tsangwama, kuma su ne mutane wanda yake Allah Ubangiji wa ta'ala ya jarabce su da larura na rashin gani, da larura na rashin tafiya, da larura na rashin ji, ga kuma talauci. Talauci ba za ka haɗa shi da, ba za ka raba shi da naƙasa ba. Don haka shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa wannan hadimin, sannan kuma ya ɗora mani alhaki in tabbata in ga cewa masu buƙata na musamman an dama da su a ta wajen madafun iko, ta fannin ilimi, ta fannin kiwon lafiya, ta fannin walwala, ta fannin samar musu da abubuwan more rayuwa, su dogara da kansu kuma su buga ƙirji kamar yadda yake faruwa a waɗansu ƙasashen ƙetare. Saboda ƙididdiga da ƙiyasi ya riga ya nuna cewa masu buƙata na musamman adadinmu ya kai miliyan 35.5 a Najeriya. Wayannan masu buƙata na musamman kuma suna da gudunmawa da suke bayarwa ta fannin siyasa, ta fannin al'amura da suka shafi ƙasa gaba ɗaya. To, duba da haka ne kin ga ya ba da wannan kujerar, kuma wannan kujerar ya zo da shirye-shirye da yawa. Ganin cewa masu buƙata yawancin su za ki gani ba su da aikin yi, suna bara, waɗansu sun yi karatu kuma ba su da aikin yi. Da wannan aiki yi kuma da rashin kulawa da su shi yasa kike gani. To, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashi cewa zai ɗauke su gaba ɗaya daga wannan barace-barace. Sannan kuma a cikin sati 6 da bayar da wannan ofis, mun yi ƙoƙari mun kira taron bita da ma'aikatu wanda yake fannin masu buƙata na musamman ya shafe su.
Mun yi kira da su akan cewa su ba da goyon baya kamar yadda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da wannan ofis dan a ciwo wannan ƙudiri na shi ɗin wanda ake kira Renewed Hope Agenda.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To, Comrade Abba Isa, a wannan ofis ya daɗe daman akwai shi, amma ni daga nawa mahangar ban taɓa ganin wanda aka ba wannan ofis da ya haba-haba sosai da ofishin ba kamar ka. Don cikin sati 6 yanzu irin abubuwan da kai ban taɓa ganin wani wanda ya riƙe wannan ofis ya yi su ba. Na ga tun lokacin da aka baka kayi taro godiya zuwa ga mai girma shugaban ƙasa da sauransu. Kuma ko a wannan lokacin ka faɗi ƙudurorin shugaban ƙasa na cewa zai taimaka ma mutane da masu buƙatoci na musamman da sauransu. A waɗanne irin alƙawulla ne ya yi na taimakon da zai yi ma mutane masu buƙatoci na musamman? Sannan kuma akwai alamun lallai mai girma shugaban ƙasa zai aiwatar da wa'annan, zai cika wa'annan alƙawullan?
Ai ya ɗau hanya ma in kika duba. Kafin ya ba da, ya ɗauki hadimi wanda zai riga ba shi shawara ta abin da ya jiɓinci masu buƙata na musamman, akwai wani ƙuduri da ake kira UN Charter of Demand. Wannan wani ƙuduri ne wanda yake ƙasashen Afirka ne suka haɗu suka yi kundi, sannan suka saka hannu a wannan ƙudurin. Duk ƙasar da suka saka wannan hannu a wannan ƙudurin suna da alhakin cewa za su kula da masu buƙata na musamman ta hanyar sama musu abun more rayuwa da kuma damawa da su ta fanni da ya shafi duk wani al'amura na Najeriya. To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu a wannan ƙudurin kafin ya wannan. To kin ga wannan ya nuna cewa ya ɗau hanya wanda yake Majalisar Ɗinkin Duniya har ta yaba masa da irin wannan abin da ya yi. Misali, idan kika duba ƙalubale da muke fuskanta a duniyar masu buƙata na musamman shine rashin damawa da su. Rashin damawa da su kuma akwai doka wanda yake gwamnatin da ta shuɗe ta yi wani doka wanda yake zai riƙa kare martabarsu, kuma ta ƙirƙiro wani ma'aikata wanda yake kira National Commission for Persons with Disability. Sannan kuma wannan dokan idan ka tsangwami mai buƙata na musamman ko kuma kai wani abu baka dama da shi ba, doka zai faɗa kanka. Idan kika duba kuma akwai muradin ƙarni wanda ake kira Sustainable Development Goal. Shi ma muradin ƙarni nan ya yi magana da yawa abin da ya shafi abubuwa da za a yi wa masu buƙata na musamman. To duk wannan ƙudurorin da yake gani duk akwai su, amma ƙalubale da muke fuskanta shine rashin yaya za a yi a aiwatar da wannan ƙudurin. Aiwatar da wannan ƙudurin shine shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fito ta ganin cewa zai taka rawar gani, ya bani cikakken iko, zan yi aiki da gwamnoni, zan yi aiki da 'yan majalisa, zan yi aiki da ƙungiyoyin masu zaman kansu, zan yi aiki da attajirai, zan yi aiki da masarauta. Duk wa'annan da ke gani suna da rawa da za su taka, da su za mu yi aiki mu tabbata cewa masu buƙata sun samu abubuwan more rayuwa kamar yadda ya zo a kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma ainihin ƙudurori na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda yake Najeriya tana ɗaya daga cikin mutanen da suka rattaka a ƙasashen da suka saka hannu a wannan ƙudurin. So ina ganin wannan abu ne wanda yake na alfahari. Kuma ofis ɗin da kike faɗa ɗin, gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin mai ci yanzu, akwai wani wanda aka taɓa ɗauka aka bashi wannan ofis wanda ake ce masa Dokta Hankali. Shi ma makaho ne, shi ya yi shekara 8 kuma ya shimfiɗa shi ma mai kyau, saboda masu buƙata na musamman da yake gani ta kowane ɓangare, ko ɓangaren makafi, ɓangaren marasa ji, jinsi ne da kike gani, hatta almajirai da kuma ainihin mutanen da shekarunsu ya yawa suna ƙarƙashin wannan ofis ɗin. Bambanci na da wancan ofis ɗin shine wancan ana kiran shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta abin persons with disability, SSA on disability matters. Ni kuma special need and equal opportunity ne. In aka ce special need and equal opportunity, in kika duba in aka yi tafiya ya tafiya ma, duk yawancin kuɗin ma duk kuna ciki. Kuma membobi na ne. Saboda ke ma ba kya kallo, ba kya karatu.
Gani da wannan.
Yawa sai da glass kike karatu. To ko kuma yan IDPs, yan gudun hijira da ke gani. To duk suna ƙarƙashin wannan ofis, shi yasa ake kira special need. Sun masa wani kwaskwarima ne, babban ofis da suka buɗe. Sannan kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi jan kunne sosai. Ya yi jan kunne sosai, kuma akwai circular wanda yake an fitar a ofis ɗin shi sakataren gwamnati na cewa duk wayannan ma'aikatu, MDAs kenan, ministry, department and agency, duka su ba da goyon baya ga wannan ainihin ofis ɗin. Saboda idan ba a ba da goyon baya ba, babu yanda za a yi mu ciwa ƙudurorin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo. Saboda goyon baya ko muke nema.
Na'am.
Comrade Abba Isa kenan yana ba mu jawabi akan tambayoyin da muke mishi daga nan dandalinmu na Babban Goro wanda ke zo muku daga Queen Amina TV. Comrade Abba, duk da dai ka yi min bayani cewa za ka yi aiki da gwamnoni da waye waye, masarautu da sauransu. Yanzu haka idan ka je a jiha, za ka ga akwai wasu mutane masu buƙatoci na musamman da ba a ma san su a jiha ba. Suna nan lunguna lunguna, wasu ma guragu ne, ba su da keken hawa, wasu makafi ne, ba su da ko mai taimaka musu. Suna nan a sakuna sakuna, a wuraren da ma babu lantarki ko wani abu, ba a san da su ba. Shin akwai wani tsari da kai wanda wa'annan tallafe-tallafen da za a yi da taimako da za a kawo irin wa'annan mutane ke iya kai ga irin wa'annan mutane?
Insha Allah, guda akwai tsare-tsare da muka fitar a wannan shekarar, insha Allah za mu, saboda idan kika duba, kashi 90 a cikin masu buƙata na musamman suna zama ne a karkara, wanda a karkara suke zama, kuma su suka fi wahala.
Haka. Na'am.
Duk abin da za a yi kuma za ki ga cewa ba a dama da su, kuma dalilin da yasa ba a dama da su shine matsala da muke da shi na ƙididdiga, wata data kenan.
Mm. Data, yes.
Ba mu da data, duk datan da ake faɗa da ke gani a baki ne da ke gani ake babu statistics.
Mm.
To, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ofis ɗina yanzu nan an riga an sa shi a cikin ƙudurin budget na bana ma, wanda yake za mu tabbata cewa mun yi amfani ainihin da wakilai na masu buƙata na musamman.
Ƙwarai ko. Na'am. Mm. Na'am.
Misali, idan ma'aikatu ko kuma ƙungiyoyi suka zo suka ce za su ba da tallafi ma masu buƙata na musamman, ba za su tuntuɓi shugabannin masu buƙata na musamman ba, sa tuntuɓar su, sai su je su yi abin su kawai gaba gadi gaban kansu.
Mhm. Mm. Mhm. Kawai, eh.
To, abin da yake faruwa, ina kira da jama'a su sani yau cewa masu buƙata na musamman suna da reshe, suna da ƙungiyoyi a masarauta, suna da ƙungiyoyi daban-daban.
Mm. Mm. Na'am.
Ɓangaren makafi duka da ke gani suna da reshe, abin da ya kama da a national ya je har ya tafi gunduma, duk suna da reshe, suna da wakilci.
Mm. Mm. Na'am.
To, idan aka tuntuɓi wayannan mutanen nasu, su suka san ina mutanensu, su suka ce suka san ina gidajensu suke, su suka san za su ba da datan mutane, to ba a tuntuɓar su.
Mm.
To, ofis ɗina yana ɗaya daga cikin abin da na ɗau alwashi cewa zan yi aiki da wakilan masu buƙata na musamman mu tabbata cewa an ɗauki wannan data ƙididdiga ɗin na samarwa masu buƙata na musamman abubuwan more rayuwa.
Na'am.
Sannan kuma za mu ba da ƙarfi ta wajen can wajen gundumomi, rural area, inda su masu buƙata na musamman suke.
Na'am.
So akwai shirye-shirye da yawa wanda yake mun fito da su. Insha Allah kuma za mu yi achieving.
Na'am. Na'am. To masha Allah, Comrade Abba Isa, idan baka manta ba, akwai shekarun baya da bari in ɗauki misali da cutar sida. Da lokacin masu wannan cutar suna jin kunya sosai a san suna da shi. Kuma ko da ana wani abu ne ba su iya zuwa, sai da aka zo aka yi ta faɗakarwa, aka yi ta faɗakarwa su daina jin nauyi ko wani abu. Sannan kuma aka yi ta gaya wa mutane idan ka ga mutum na da wannan cutar, ba wai ba ka iya cin abinci da shi ba ko ba ka iya shan hannu da shi, a daina ƙyamarsu. Wannan ana ɗaukar shi ne kawai ta jini. Saboda haka mutane ne da kake iya rayuwa da su kaɗan kaɗan dai har aka zo aka warware, yau suna mu'amala da kowa lafiya lau. To irin haka na faruwa a wannan fanni na buƙata ta musamman. Za ka ga wani na nan shi ala dole shi fa bai gani, yana da matsala na idanu sosai. Amma baya son sam a ce mishi a sa shi cikin wannan jinsi na masu buƙatoci na musamman. Kamar ni yanzu sai in iya ai mutum ya ce ai ba kya gani da kyau tun da gashi nan kina using glasses. Sai in fara jin kai raina ya ɓaci, ya za a sa ni a wannan jinsi. To wasu suna wahala akan haka, kuma ba don komai ba ne, gudun ne abun da mutane za su ce musu, kamar wani abu ne na naƙasu. Wane kira ne za ka yi ma mutane su fahimci cewa a'a, ba wani abu ne ba don kana da, ba wai dole sai in baka tafiya ne ko wani abu ba, ko gaba ɗaya baka gani shine ya nuna kai mai buƙata na musamman. Ko in dai kana da wata ƴar mishkila kaɗan, to kana cikin wannan jinsi, kuma ya kamata duk abun da ake yi kana iya zuwa ka nemi taimako in kai mai buƙatar taimako ne.
Eh, gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da muke fuskanta. Kin san naƙasa aka ce ba gazawa ba ne. Sannan kuma shi idan naƙasa ya same ka, ya danganta daga kai kanka ne yanda kasancewa za ka zo ka sarrafa.
Mm.
Na ɗaya kenan.
Na'am, na'am.
Sannan kuma na biyu, al'umma su ma suna da gudunmawar da ya kamata su bayar.
Mm.
Saboda haka waɗansu in kika duba al'umma ɗin su suke ƙara tsangwama akan masu buƙata na musamman.
Na'am.
Babban abin da yake damun mai buƙata na musamman shine tsangwama.
Mm.
Idan ka tsangwame shi da sauransu zai ji ba daɗi.
Na'am.
Kuma da buƙata a yi kira a faɗakar ma mutane akan cewa shi naƙasa zai iya faruwa da kowa a duk lokacin da ya zama.
Ƙwarai.
Yanzu misali kamar ni zan baki, Ni wannan ba wai a bana aka yi shi ba.
Ƙwarai.
Lokaci ɗaya na samu hatsari, Allah ya zo ya ɗora mun wannan naƙasa. Amma da na karɓi wannan naƙasan, na yadda cewa duk wani tsangwama ko kuma naƙasan nan bai hana ni in haɓasa ko kuma in ga cewa na yi abin da ya kamata ba da sauransu. Da yanzu da ya kusa da ni na samu abin da ake kira depression a turance. Amma ban yadda ba. To Allah yana da dalili duk inda ya ɗora ka. To Allah yana da dalili da ya zama da ni a yanda nake nan har ya kawo wannan kujera. Kin ga a lokacin sai a mutane su yi ta kuka, bar family suna ta kuka, suna cewa kaza. Akwai lokacin da aka mun wheelchair ina asibiti ma, aka ɓoye wheelchair sati 2. Aka ƙi a bani. Ana ta kuka, sannan kuma ba a san abin da Allah yake shirya ba. To Allah shi yana da dalili. The only thing kira da zan yi da su kenan, duk abin da ya same ka, ka yi accepting ɗin shi da very good faith, da hannu bibbiyu, kuma ka yadda cewa kar ka yadda cewa naƙasanka ya tokarar da kai, kar ka yadda. Insha Allah.
Na'am. Masha Allah, to hira ne dai muke ta zantawa da Comrade Abba Isa a nan dandalinmu na Babban Goro da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Kada ku shagala, ku dakace mu, za mu je mu ɗan sha ruwa kaɗan mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, dandalin nan naku ne mai farin jini, Babban Goro, da ke zo muku daga nan Queen Amina TV, inda yau muke zantawa da baƙonmu Comrade Abba Isa, wato hadimin shugaban ƙasa akan mutane masu buƙatoci na musamman. Comrade, barka da dawowa.
Barka da, masha Allah.
To bari mu koma mu ɗan tsokane ka kaɗan.
To.
Ka san kai fa mutum ne mai son, bari in yi amfani da wannan kalma, sharholiya sosai.
Sharholiya sosai ma kuwa.
Eh, wato kwanan nan ne sai na ɗan hango daga Facebook na ganka ka je can garin ku, wato Yobe State ko garin Mai Mala kenan. Eh, sai na ga ana ta sharholiya, an yi maka biki da wana, na ga mutanen garin ku sosai. Wai menene wannan abu ne da aka yi?
Alhamdulillah, wannan abun da ya faru a jihar Yobe abu ne wanda yake ba zan taɓa mantawa da shi ba, kuma gaskiya ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya kuma da mutanen jihar Yobe. Saboda karamci da suka nuna mun na girmamawa. Taro ne suka yi na nuna murna da kuma godiya ma ainihin shi mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni da kuma ainihin shi shugaban ƙasa. Duba da cewa duk faɗin Najeriya nan mukami aka zo aka ɗauka a jihar Yobe, aka bani wannan mukami wanda yake a tarihin Najeriya ba taɓa yi ba Yobe. First presidential ne.
Ah, masha Allah.
Sannan kuma suka ƙara yi wa shugaban ƙasa godiya na ɗauko mutumin da ya san aikin abin da aka sa shi, sannan kuma mutum ne wanda yake yana da naƙasa, ciwo mai naƙasa sai mai naƙasa.
Na'am, ƙwarai.
Dan kika duba waɗansu wurare sai ga an ɗauki wannan kujeran an baiwa mutumin da ba shi da naƙasa ma, yana faruwa su wani jihohi muna gani. To sai suka sake yin godiya kuma aka yi addu'o'i da yawa, mutane suka saka albarka. Sannan ni ma dai jawabi na nuna musu cewa wannan ofis ɗin, ofis ɗin jihar Yobe ne, kuma na yi dedicating ɗin wannan ofis ɗin na jihar Yobe, saboda Yobe first, duk wani abin da zan yi ni na san cewa gida shine number one. Sannan kuma kamar yadda ya zo a al'adance, bayan mun yi wannan waliman, na samu na je na gaida sarakunan gargajiya. Saboda sarakunan gargajiya iyaye ne a tafiyar nan sosai, sun ba da gudumawa sosai na duba da cewa su ne iyayen kowa, su suka san masu buƙata a ina suke a garinsu da gidajensu da komai. Sannan kuma shugaban ƙasa ya riga ya umarce ni duk abin da zan yi in yi aiki da sarakunan gargajiya. Duba da haka ne na samu na je na nema tabarraki, na nema shawarwari a wurin su, kuma na yi musu godiya. Muka ci abinci, suka yi mun kyaututtuka. To abin da ya faru kenan a jihar Yobe a matsayina na ɗan ƙasa kuma mutum wanda yake grassroots, an baka wannan abin ya kamata ka fara a gida kuma ka je gida su yi ma murna.
Wannan abu ne mai kyau sosai, yana da kyau mutum ya koma gida ya nemi albarka daga iyaye da shugabanni. Hakan da ka yi ka kyauta sosai. Zance na da zan tambaya ta ƙarshe da zan maka shine, wato nakan yi mamakin irin ƙwazo da kake da shi, Comrade. Mutane ma suka yi magana ko da su ce, "Kai, wannan mutum akwai ƙwazo, akwai ƙoƙari." Kuma ka gaya mun ai ka ce a can garin kuma an faɗi haka. Shin akwai wani mutum ne da aka taɓa yi mai buƙata ta musamman da ke irin wannan ƙwazon da ka kalla ka ce kana son ka zama kamar shi? Ko ko dai wannan abun dai kawai daga Allah ne?
Kawai ikon Allah ne.
Ikon Allah.
Wallahi ikon Allah ne.
Masha Allah.
Abba Isa ikon Allah kawai.
Abba Isa ikon Allah.
Yauwa, so.
To jama'a kuna ji. Akwai ƙarin bayani?
A ba wani ƙarin bayani.
Ba ƙarin bayani. To jama'a duka duka dai A nan muka kawo ƙarshen wannan hira wanda muke kai da hadimin shugaban ƙasa, wato Comrade Honorable Abba Isa kenan, wanda yake hadimin shugaban ƙasa ne akan mutane masu buƙatoci na musamman. Haka kuma hirar tamu ta kawo ƙarshe. Kada ku manta ku bibiye mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram har ma TikTok. Ku bi mu, ku yi like, ku yi sharing, ku yi comment don samun kallon hirace-hirace da za mu kawo muku da sauran wasu mutane na gaba insha Allah. Jama'a, ku zama lafiya daga nan Queen Amina TV. Assalamu alaikum.